Wannan kan ya yi wuya sai an tai an roƙo. An yi bara ga ta nan baiwa Allah ga. Ko ɗan yaron ga sai ya tai ya yi ƙwadago.
To kamar kai yanzu kana iya cin abinci ko dai?
Ina iya ci, amma da kwanci nika ci. Sai dai in sa wani ya zube wani ya shiga. In ban yi hankali ba ma in sarƙe. Kunkurun ga ba ni son abin da ya taɓa ni. Kunkurun ga ya samu matsala.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Da abun ga iska suna cewa ai wanga abu ko in ce gado ne.
To, kamar kai menene sana'arka kamun wannan lalura ta same ka?
Mesin kahinta da duroyin na 'yan siyasa.
Kamar kai an ce kamar malamin makaranta ne can baya a baya.
A na dai makaranta, na yi firamare 70, 70, 71 to 77. Na ƙare, na ce secondary school GSS Gusau 77 to 82. Na ƙare.
To yanzu kamar akwai wani magani yanzu da kake amfani da shi?
Ban maganin komi, ban shan komi.
Nan inda mun ka same ka, nan kamar ɗakin da kake jinya ne kuma kwanciya kake nan wurin?
Eh.
Nan kake zaune kowane lokaci?
Ko eh.
Yanzu kamar menene buƙatar ka ga al'umma musulmi waɗanda za su kalli wannan bidiyon daga gida da kuma Najeriya da ma wajenta gabaki ɗaya?
To ni dai ga dai da nika ji ana waɗi irin wanga rashin lahiya. An ce riƙon ko doguwa, riƙon doguwa ce. To ni ban san wanda ya yi amfani da ita cikin kakannina ba. Har ta zama mana ta gado. Kuma rashin lahiya Allah ya karɓi rayuwarta. Shi ne gadon da ta bar mana. An ka bani an ka zo an ka sai min wanga wuri.
To kamar in kana da iyali?
Eh, su ne ga su nan.
Ok, kana da mata?
Eh.
Akwai yara?
Akwai yara biyu, akwai.
Tun bayan da wannan lalura ta same ka, yaya rayuwa take gudana ta iyalin naka, musamman yaranka?
To, tun da dukkan karatun su duk ya lalace.
To a ta ɓangaren abin da za a ci yau da kullum kuma, yaya ake ana samu?
Wannan kan ya yi wuya sai an tai an roƙo. An yi bara ga ta nan baiwa Allah ga. Ko ɗan yaron ga sai ya tai ya yi ƙwadago.
To kamar kai yanzu kana iya cin abinci ko dai?
Ina iya ci, amma da kwanci nika ci. Sai dai in sa wani ya zube wani ya shiga. In ban yi hankali ba ma in sarƙe. Kunkurun ga ba ni son abin da ya taɓa ni. Kunkurun ga ya samu matsala.
Allah ya baka lafiya.
Amin.
Allah ya sauƙaƙe.
Amin.
Malama Audi Aminu.
To Malama Audi, a ke ce mata wannan bawan Allah da yake fama da wannan lalura?
Eh, ƙwarai.
Kamar ya wani ɗan ƙarin bayani zaki mana irin yadda ko tun lokacin da wannan al'amari ya same shi?
Lallai zan ba da bayanin yanzu wajen shekara 12.
Yana kwance.
Yana kwance ciwon sashi, daga zai yi sallan magariba ya dawo mesin. Sai ya tuntsuri ya kabarta sallah. Daɗa da mun ka ɗauke shi an ka yi kabbara zuwa magariba, sai an ka kai shi asibiti. Da an ka kai shi sa'in watan mu 2 asibiti ana gashi. Amma sauƙin dai bai samu ba, sai mun kayo gida da yake abubuwan duk sun ƙare. 'Yan kayayyaki da 'yan kwabban da aka gare mu har abinci sai ya ƙare, sai mun ka baro asibiti.
To a kamar tun lokacin nan an can asibiti sun bayyana ga lalurar da take damun shi kamar bisa gwaje-gwajen da suka yi?
Eh to ba su dai nuna muna ba, amma mun ɗauki kawar ciwon sashi. Don hannu guda da ƙafa guda da baki sai da ya juye ya koma ga kunne miyau na zuba. To can asibiti sai ya samu sauƙi, baki ya fara Gwalamniya. Bakin ya komo ga inda yake. To daga nan wurin dai sai mun kayo gida.
Kamar ba su ce ga wani abin da za a mashi ko kuma su ce za su tura ko wata babbar asibiti?
Ba su ce ba.
To a tun bayan da wannan al'amari ya same shi, yaya rayuwa tun da kin ce shekara kusan 12 kenan yana kwance?
12 kau.
Matsayin shi magidanci, ga ki ga kuma yara, yaya rayuwa ta kasance?
Wallahi dai ba daɗi, tunda wani sa'i abinci ma wallahi cikin shi ya ga sai na tai na samo shi. Babu shi.
To kamar kun taɓa samun taimako daga wasu ɗaiɗaiku ko kuma wata hukuma haka ko gwamnati?
Da wuya dai. Gaskiya da wuya.
To yanzu kamar me kuke buƙata na mutanen da suke kallon wannan hira mu da ku, me kuke buƙata, wani irin taimako kuke buƙata al'umma Annabi su yi muku?
Gaskiya muna biɗar buƙata saboda wanga wurin ma ba namu ba ne wallahi. Gwargwado i tunda na 'yan uwa ne na gado.
Kamar ta ɓangaren shi ciwon shi ko in ce jinyar shi. Kamar kuna da buƙatar ko kuna wani tunanin akwai inda kuke buƙata a kai shi domin a ainihin duba lafiyar shi ko Allah zai sa a dace?
Eh, to gaskiya muna buƙata tare da abinci da lahiyar nan wallahi. In dai ganin kan lalle abu zai yi sauƙi, muna so har ƙwarai. Tunda mun yi kayan ɗaki na shinhiɗa, ba abin da ban saya ba, dibin ko zai tashi. Sai Allah shi mayan muna. To Allah bai sa dai ya tashi ba har bisa yanzu.
Allah ya sauƙaƙe.
Amin, amin, amin.
Sunana Halilu Muhammad Gusau.
To Malam Halilu Muhammad Gusau, ga wannan mutum wanda yake kwance yau tsawon shekara 12 na fama da jinya, ko zaune bai iya tashi. Kamar yaya za ka bayyana mana alaƙarka da shi?
Ito alaƙa ta da shi gaskiya mun tashi tare tun muna yara har zuwa lokacin da Allah ya kawo mu a halin yanzu. Sannan sani na da shi zuwa yanzu babu wani alaƙa wanda ya zanta rashin jituwa ce ko kuma wani rashin abin nan, rashin mutunci. Alhaƙiƙanin gaskiya na san mutum ne mai amana kuma mutum ne wanda an na jama'a. Sannan sani na da shi na san yana da ilimi gwargwadon abin da Allah ya bashi. Ko ba gaskiya ba? To Allah ya ƙaddari cewa kowane lokacin shi mutum ne wanda tun yana ƙarami ya tashi da abin nan artist. Shina Harkar zane-zane.
Wato harkar zane-zane.
Ya iya zane ƙwarai ko da ya tashi na ƙarami. Har mukan bi shi a hankali muna yana ɗan koya mana kaɗan kaɗan, to har Allah ya ƙaddari dai ya cimma wani munzili. Ya je O level, ya ƙare O level, daga primary ya ƙare O level ɗin shi har zuwa inda ya dawo. To lokacin da an ka fara harkokin siyasa ɗin nan, lokacin Yarima zuwa mulkin Mamuda. Ban mantawa wannan lokaci duk yana yi ma 'yan siyasa zane. Yana musu drawing, ya menene a ɗauka a biya.
Kamar su tsohin gwamnoni da an kai, kamar irin shi Yarima da kai magana da su Mamuda, kamar ya yi musu ayyuka a lokacin baya kenan.
Eh, gaskiya ya yi waɗansu ayyuka tare da su na abin nan na zane-zane. Ya yi musu waɗansu zane-zane amma ba direct zuwa ga su waɗannan gwamnonin ba. Sai dai waɗanda an makarabansu sukan zo gare shi wurin neman wannan aiki. A ba shi aikin ya yi ya ƙare. Har inda Allah ya ƙaddare kuma tun da zan mutum ne wanda ya zan mai kuzari ga al'amura. Har Allah ya ƙaddare ya zo ya koya ya ci gaba da aikin mason. Ya iya aikin mason kuma ya haɗa ga mason ɗin ga Harkar zane.
harkar zane. To kamar tun lokacin da wannan lalura ta same shi kusan tsawon shekara 12, a kai a matsayinka na abokin shi wanda ya kaci kun tashi tun kuna ƙananun yara, kamar akwai wani ƙoƙari da kai alal misali don ganin cewa ka gayyato a wasu mutane haka domin a tallafa mishi domin a ga cewa ya samu lafiya?
Ito tsakani da Allah duk yadda al'amari yake ni kaina ban sani ba sai da ya ɗauki dogon lokaci yana kwanci, sai da yanzu na same shi nan gidan. Don tsakani da Allah lokacin da ya zan na daina ganin shi har sai da na yanke hukunci kan kila bai da rai. Sai da na tambayi wani abokinmu da muke tare da shi ana kira shi Dan Mani, sai ce mai ai yana nan amma yana tsammanin ko yana Tudun Wada ko ina ce, amma kai baka san inda yake ba. Ya ce mai gaskiya bai sani ba. Ce to shikenan. To sai da Allah ya kawo ni wurin buga kwanon ga da kake gani. Na zo na ina buga kwanon ga sai ji murya ta cikin ɗaki yana kwance kamar yadda yake yanzu yadda ka iske shi. Sai ya ce a kira ni. Na sauko na zo na same shi haka, sannan na shiga damuwa. To daga wannan lokaci kuma sai na dinga tunanin to suwa ya kamata in fuskanta don neman taimakon abincin shi. Domin a A halin yanzu da ake ciki, in aka ce magani za a bi dan mai, nawa za mu kashe gurin biɗan magani ga irin marar da ake ciki yanzu? Sannan a ce kuma ana neman abincin da za a ci. To dole dai sai dai muka bi ta hanyoyi daban-daban domin a rage ma ita matar tashi da ɗiyan raɗaɗin neman abinci. Ɗan abincin da za a samu gwargwado wanda bai yi ƙarfi ba, ɗan kewaya a je a samu ga mutane gwargwado, a zo a kawo amfani da shi. Amma bayan shi babu wani abin da mutane suka yi.
Yanzu kamar tun da mutane ne aka za an yi wannan hira ko tattaunawa domin a yaɗa ma al'umma su ba da nasu agaji, na farko su ceci rayuwar shi, na biyu kuma da kuma rayuwar bayan shi, ma'ana ta iyalin shi, tunda a kowa ya san halin da ake ciki na yanayin rashin abinci. To kamar wani kira za ka yi ma al'ummar musulmi don na ganin cewa su taimaki waɗannan bayan Allah?
To magana ta tsakani da Allah, abu na farko ina tunanin cewa gumma a taimaka farko shi nashi matsala ce wadda abubba. Amma abu na farko wanda zan iyalin shi idan za a samu a taimaka ma
Kamar idan za a samu waɗanda za a iya duk abin da za a yi domin ganin cewa an duba lahiyar shi.
Shi ne nake son yin magana. Farko in yana yiwuwa a taimaka ma iyalin shi ta abu ɗaya zuwa biyu. Farko karatun iyanai ya taɓarɓare. Babu magana karatu ga iyanai a halin yanzu, don suka zuwa su yi lebaranci su samu abin da za a ci.
Kamar yaran shi nawa?
Yaran shi biyu maza. Sannan ita mata tashi kanta lokacin da yaran ba su samu ba, dole ne ita ma ba ta zama sai an je an nemo. Ka fahimci wannan? Sannan na uku, neman abinci, maganin shi, medication nashi misali.
Haka.
To yanzu inda matsala take, duk wanda zaka tunkara ka nemi cewa ya baka taimako bisa ga irin wannan lalura, kashi 3 bisa 4 sai kowa ce maka tashi lalura ma ta ishe shi, ballantana yi ta wani.
Haka.
Ko ba gaskiya ba? To shi yasa dole muna neman in akwai hanyar da ya kamata a taimaka mana ta hanyar neman lahiyar shi da karatun ɗiyan shi da abincin da za su ci da iyalin shi.
Na'am.
Asalan wanga wurin da kake gani, tsakanin da Allah ƴan uwan shi na haɗa kuɗin kamar kuɗin gado. An ka sayi wanga wurin, shine an ka irin da ka gani yana kwana ciki. Nan aro ne misali, kamar aro ne yana zaune nan ciki. Wanga da toilet da ka gani, mu muka taho da waɗansu NGOs suka zo suka yi shi, Intersource. Intersource su suka yi musu toilet ɗin ga da bathroom gaba ɗaya wuri guda. To kaga inda ba don da sun ka taho ba, da ƙarshen ta sai sun hita waje neman inda za su yi abin nan ba haya ko wani lalura.
To Allah ya
To Allah ya kaddare ga halin da ake ciki yanzu. Saboda haka muna neman taimako don Allah gwargwado abin da ya sauƙaƙa, ta hanyar gwamnati ne ko ta hanyar waɗansu individual ne, ko dai yadda al'amari yake dai, a dai taimaka don Allah mu samu yadda za a yi da shi wannan bawan Allah har lokacin da Allah subhanahu wataala yana shi iko.
Assalamu alaikum, sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocate Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Na'am, to mai girma chairman, ga wannan abun alhini za a iya cewa mun tarar a wannan gida ko kango wanda yake bawan Allah inda yana kwance babu lahiya tun kusan sama da shekaru 12. Ga kuma yanayin iyali, duk dai bayanai ka riga ka ji su dangane da yanayin yadda rayuwa ta kasance tsakanin shi da ainihin iyalin shi har zuwa yaran shi. Yaya ka ji wannan al'amari, ya kuma za ka shiga ciki domin ganin cewa an yi kira ga al'umma sun taimaka ma rayuwar waɗannan bayan Allah?
Wallahi babu daɗi, kuma akwai damuwa kuma sosai, kuma akwai razana, akwai kuma taɓa zuciya da hankali. Kusan abin da za mu fara jawo hankalin masu ji da masu sauraro da masu gani, mu sani Allah subhanahu wa ta'ala na cewa ya ayyuhal ladzina amanu, masu imani Allah ya kira su kadai, ya ce qulu qawlan sadida, idan za ku yi bayani to ku yi bayani mai kyau kuma na gaskiya. So mutanen da ke kallon wannan kafa tamu, muna jawo hankalinsu da musajin tsoron Allah. Wannan mutum da lahiya ta rana guda ga abu ya same shi, kuma abun da ya same shi na ya samu kowa, kuma mu sani Allah na kowa ne. So muna kira ga mutanen ƙasashen waje da na Najeriya da na Zamfara, mu ba da agaji inda ya kamata a ba da agaji, inda ake buƙatar agajin, inda agajin yake da daɗi. So ina kira ga mutanen nan, waɗannan mutanen na ambata, mu ba wannan bawan Allah ɗauki da iyalinsa, saboda ba mu san sa da mu ma Allah zai kama mu ba, ko Allah zai kama iyalinmu, ko Allah zai kama bayan mu. Duk wanda ya ji kan bayan wani, Allah zai ji kan nashi. Duk wanda ya tausaya mu, Allah zai tausaya mu.
Duk wanda ya ba da gudunmuwa ga wanda ya tagayyara, to kansa ya ba, kuma Allah zai ba da nashi gudunmuwa. Duk wanda ya ɗaga ma wani ji sauƙi, Allah zai ɗaga mai nashi. Duk wanda ya mace wani, Allah zai mace shi. Muna kira ga wannan mutane da suke ba da gudunmuwa a ƙasashe daban-daban da kuma ƙasa Najeriya da kuma makwabtanmu na Zamfara da sun ka fara shigowa suna ba tallafi. Allah ya saka musu da alheri, kuma su ba da gudunmuwa ma irin wannan bawan Allah da aka kwance bai da lahiya, ga matsala ta rashin wurin zama, ga ta family, ga kuma ta ɗiyan shi da karatunsu ya taɓarɓare. Akwai wanda ya gama secondary amma babu halin wucewa gaba, takardun ma bai amsa ba, da kuma shi da yake kwance babu magani da rashin abinci da a gabansu. Allah shi ba da ikon taimakawa. Kuma dukkan masu neman ofishinmu don neman gudunmuwa da ba da neman shawarori, yana ya samu a Kambar Plaza, yar dole kusa da Government House, ko kuma ya tuntube mu a namba 08132494755. Masu kallon mu ma assalam, muna godiya bisa gudunmuwa da ke ba mutanen jihar Zamfara. Allah ya saka muku da alheri.